Sunana Hamza Al-Mustapha. Zan iya tuna ranar da ya zama shugaban ƙasa, da yake rubuce-rubuce tsakaninmu daga lokacin da ya shigo cikin villa zuwa airport za mu koma Lagos, lokacin da an riga an cire shi wancan shugaban ƙasa marigayi Ernest Shonekan. Yana ta rubuce-rubuce abin da zai yi da ya shafi Najeriya, daga tsaro da abubuwan tattalin arzikin ƙasa na Najeriya, dawo da martaban Najeriya, gyaran siyasa da ta gurɓata a wannan lokacin, dawo da hankalin shugabannin Afirka su duba cikin Afirka, da kuma abubuwa na gyaran soja sama da ƙasa da 'yan sanda irinsu wannan nasa ba zan taɓa manta ba. Na biyu da ba zan manta ba shine juyin mulki da aka so a yi mashi na farko a cikin wata 4 bayan ya zama shugaban ƙasa, wato watan March kenan. A shugabannin da suke tsaro a sannan na manya na Najeriya, na sama da na ƙasa da na ruwa, in ka tuna duka an sallame su, ya yafe musu, su da kansu sun gano laifinsu kuma suka tuba. Na uku shine lokacin da aka ƙirƙiro Constituent Assembly. Shi bai yarda mu kwaikwayi wata ƙasa ba, kuma abin da ya roƙa a yi shine mu duba tarihinmu, aƙidanmu da al'adunmu, mu tsara demokradiyya bisa ga haka. Kaga yau kuma kowa kuka yake yi. Na huɗu shine lokacin da aka yi zonin Najeriya aka ƙara jihohi, wahalan da muka sha akan wannan da sauransu. Na biyar, wani abin da zan tuna shine lokacin da aka yi wa Tejan Kabbah juyin mulki, sai ya ce da ni da na sanar da shi wajen ƙarfe 4 dare, ranka ya daɗe, ga abin da ke faruwa a can, a waɗansu sojojinmu dama mu muke riƙe da fada, daga nan Abuja nake sarrafa ta. To da na sanar da shi me yake faruwa yanzu, na ce gashi gashi abin da ya faru a Sierra Leone, amma Allah ya taimaka ina magana da yaran ga yadda muka yi mun ɗauke shugaban ƙasan da iyalinsa. Na samu jirgin Air Force an kai su can, amma na ce su wuce da shi Guinea Conakry. Na yi magana da shugaban ƙasan, ya ce zai maka magana. Ok, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, zan kira shi yanzu, amma ka saurare ni da kyau. Wannan ku da aka yi wa Tejan Kabbah dole ne a rusar da kuɗin, dole Tejan Kabbah ya dawo.